A labaran za a ji cewar jama'ar Kano na neman ɗaukin mahukunta domin magance masu matsalar ƙarancin ruwan sha da suke fuskanta yanzu haka. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa ta ja hankalin jama'a da su yi hattara da yin amfani da maganin gargajiya da ba amince da shi ba. Ƙwararru a ɓangaren kiwon lafiya sun koka kan matsalar ƙarancin jini da ake fama da shi a Najeriya. Da ƙetare kuwa, wata mahaukaciyar guguwa ta halaka mutane 13 a can ƙasar Brazil. Tunan gaba kaɗan a cikin shirin za mu karɓi bakuncin manyan wasu shugabannin ƙungiyoyi daga makarantu a nan Kano da za mu tattauna da su cikin shirin nan daga ɗakin labarai, idan aka biyo mu sannan hankali. To wannan rana dai tana zama Litinin 1 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara, 19 kenan ga watan Yunin 2023 meladiya. Da fatan ana cikin ƙoshin lafiya, ga kuma labaran bi da bi. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. To shugaban ƙungiyar malaman kwalejin fasaha ta ƙasa reshen jihar Kano, Dr. Muttaka Dahiru, ya ci duk da cewar dokar ba da lamunin karatu ga ɗalibai wani abin maraba ne, to sai dai ƙungiyar na da nata hangen. Shugaban ƙungiyar ya bayyana haka ya cikin shirin daga ɗakin labaran tashar Wazobia. Ya ce ba lallai ba ne a samu damar aiwatar da tsarin yadda ya kamata. Dr. Muttaka ya ce yadda aka kayyade cewar masu samun abin da bai wuce 500,000 ba su ne da iyalansu za su iya samun lamunin, bayan laina a cimma wannan tsari ba. Ya kuma ƙara da cewar yin gyara a kan dokar ka iya haddasa janye biyan kuɗin makaranta a Najeriya. Makonni 2 da ayyana dokar ta ɓaci kan ƙarancin ruwan sha da ake fama da shi a ƙashin mulkin Abba Kabir Yusuf, mazauna unguwar Sharifai, Zage da Zango da Ƙofar Wambai da kuma Dukawa da Madarma da Alkantara tare da unguwar Cedi suna ci gaba da kokawa kan ƙarancin ruwan sha a unguwanninsu. Yayin zantawarsu da wakilin Umar Ibrahim Umar a yau, mazauna yankunan sun buƙaci gwamnati da fara magance masu matsalolin ruwan sha da suke fuskanta domin kai masu ɗaukin gaggawa, kamar yadda suka bayyana ma wakilin namu.
Wallahi haihuwa aka yi mana, ruwan da za mu wanke jinjirin marasa, kuma yanzu nan inda za su shigo daga 100 zuwa 80 da gudu da kokawa, in ba mu ma da namiji sai dai in fita in karɓa. Wannan wahala ta mece? Gwamnati a taimaka mana, mu talakoki ne. Ku huɗu ba mu wa yara wanka ba, kai kanka baka samu ruwan wanka ba.
A damun mu sosai da sosai, kuma hakan yana da alaƙa da rashin wutan NEPA da muke fuskanta, saboda TV kenan ana cikin wannan wahalar ruwa, wanka, wanki, girki. Za a ga wani gidan ma ba sa samu su saboda wahalar wannan ruwa.
To sai dai a nasa ɓangaren, manajan daraktan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, Injiniya Garba Ahmad Bichi, ya buƙaci jama'a da su kwantar da hankalinsu. Ya ƙara da cewar hukumar za ta himmatu wajen samar da ruwan sha da zarar gwamnati ta sakar mata kuɗaɗen ayyukan gudanarwa.
Suke ruwan da ake bayarwa a cikin kashi 100, bai fi kashi 30 ake bayarwa. Muka kai ofishin mai girma gwamna domin a amince mana a fara wannan gyare-gyare. To ka san shi abin da shafa harkar kuɗi ba abu ne sabon gwamnati daga zuwa ta ce za ta yi kaza. Shi wani su ba sa aiki. A KEDCO ba ta baka wuta ba, tana gudanar nata gyare-gyare. Injinan kuma za ka yi amfani da su idan ba KEDCO, su kuma mun same su a lalace. Kuma a shirye muke duk abin da za mu ba al'umma ruwa ya wadace su daidai gwargwado.
Injiniya Garba Ahmad Bichi kenan, shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano. To nan kuma hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta bayyana damuwarta kan ƙarin yawaitar wurare da wurare na samar da magunguna waɗanda ba amince da su ba. Ya ta bayyana haka a matsayin wata fargaba. Shugabar hukumar Mojisola Ade ya ce ta shaida manema labarai haka yau a Abuja. Ta ce mafi yawan magunguna ana amfani da su ne don shaƙa da kuma sha, kana kuma ana sayar da su ne akan hanya. Shugabar hukumar ta ƙara da cewa jami'an hukumar ta sun dukufa ka'in da nayin a Najeriya domin ganin sun kakkaɓe wannan ɗabi'a ta yin amfani da magungunan gargajiya ba bisa ƙa'ida ba. To a wani ɓangare kuma, shugaban ƙungiyar malaman makarantun fasaha ta ƙasa reshen jihar Kano, Dr. Muttaka Dahiru, ya yi watsi da zargin da ake yi na gudanar da wasu lamura cikin makarantar wanda ya kai ga mallakar fili ga ƙashin kai, inda ya bayyana haka a matsayin jita-jita.
Da yake zantawa takwarar mu ta Wazobiya ta cikin shirin Suna Daga Ɗakin Labarai, Dahir ya ce yanka filayen makarantar da aka yi ga ɗaiɗaikun mutane wata matsala ce da za ta haifar da damuwa ga mutanen jihar Kano sama da miliyan 10, wanda tun a baya hukumar makarantar ta ƙi amincewa da shi. Dr. Dahiru ya bayyana cewa rashin adalci ga gwamnati ta riƙa fakewa da matsalar tsaro tana sayar da kadauran jama'a. Idan za a tunawa dai, aikin rusar da gwamnati ke yi na ci gaba da gudana a cikin ƙwarai birnin Kano, inda na baya bayan nan aka kaddamar da shi a unguwar Salanta da ke kan titin zuwa Jami'ar Bayero, kana ko mazauna yankin ke kokawa. To sai a biyo mu nan gaba kaɗan cikin shirin Daga Ɗakin Labarai domin jin taje da tsifa kan wannan lamari. Shi kuwa tsohon kwamishinan addinai na jihar Kano, Dr. Muhammad Tahir Adamu, wanda aka fi sani da Baba Impossible, ya shawarci gwamnatin Kano da ta kafa kwamitin warware rikicin filaye domin bincikar yadda aka raba filaye a jihar Kano daga shekarar 2015 zuwa yanzu. A zantawarsa da manema labarai yau a nan Kano, Dr. Baba Impossible ya ce kafa kwamitin zai kasance wata matattara da za ta riƙa gayyatar dukkanin masu ruwa da tsaki kai da za a ba da fila a jihar Kano domin magance matsalar da ake fuskanta. Bugu da ƙari, Baba Impossible ya zargin cewar akwai masu riƙe da sarautun gargajiya da malaman addini da kuma 'yan siyasa da suka amfana da filaye da aka raba ba bisa ka'ida ba a gwamnatin da ta gabata, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Da gaggawa a kafa commission of inquiry, a kirawo kowa ya zo mu gan shi. Ana rushe waje kaza, ana ba da notice. Mafiya yawa filayen nan an ba malamai, an ba sarakuna, an ba tajirai, an ba ma'aikatan gwamnati a nan filin Idi, kuma duk sun sayar. Amma yanzu da masifa ta faru sun yi shiru. Ma'aikatan KNUPDA ɗin nan, kowa da kowa izo. Ma'aikatan land, kowa da kowa izo. Masu siyan fili wanda suka siya, kowa izo wajen. A zo commission of inquiry su bayar da white paper, gwamnati ta aiki akai. Bai kamata a yi shiru ba. Mutane kura da shan duka, gardi da karɓe kuɗi.
Wakilin mu Bashir Faruk Durumin ya labarta mana tsohon kwamishinan yana yin kira ga hukumomin tsaro da su rubanya ƙoƙarin su wajen tabbatar da kare lafiyar jama'ar Kano da kuma harkokin kasuwancin su. To nan kuma shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Farfesa Abdurrahman Abba Sheshe, ya bayyana rashin jin daɗinsa kan rashin isasshen jakunkunan jini da ake buƙata a faɗin Najeriya. Farfesa Sheshe ya bayyana haka ne yayin wani bikin da aka shirya domin ranar bikin ba da agaji ko kuma gudunmuwar jini kenan ta duniya. Ya ɗora alhakin rashin ledar jini da ake samu sakamakon yadda ba iya samar da su a cikin Najeriya, inda ya ƙara da cewar kowace jakar jini a yanzu haka ana shigowa da ita Najeriya kan ₦4,000 kan kowace jaka ɗaya kan yadda ake siyowa da akan ₦200. Farfesa Sheshe ya kuma koka kan yadda ake samun ƙarancin masu ba da jini kyauta a jihar Kano, inda ya buƙaci kowa da kowa da ya ba da gudunmuwar jini domin ceton rayukan al'umma. Wakilin mu Victor Christopher ya labarta mana cewa wasu masu cutar amosanin jini da aka zanta da su sun tabbatar da cewar da ƙyar suke samun jini idan suna buƙata, inda suka bayyana cewar samun jini zai taimaka masu sosai wajen magance matsalar lafiya da suke ciki kowane lokaci, kamar yadda suka yi masa ƙarin haske.
Sai dai idan kana da wanda zai baka jini idan baka da lafiya, ko kuma wani lokacin ma sai an tafi neman jinin, kafin a je a nemo jinin kuma ka galabaita. Idan ba a samu a kusa ba, sai an tafi nesa nema. Wani lokacin har Kaduna ake turawa ana neman jini, group kaza, type kaza. To yanzu alhamdulillah muna jin daɗi, saboda in sun ba da jinin nan sun taimake mu. Duk lokacin da mutum ba shi da lafiya zai samu a bashi jinin nan, ba sai ya biya da kuɗin sa ya siya ba.
Babban kalubalen shine zaka ga mutum ba shi da lafiya asibiti sosai, a ce za a ƙara jini, sai kaga sai mutum ya taso, yan uwansa su zo sannan su ba da jinin sannan a saka masa. Gaskiya alhamdulillah, waɗanda suka zo suna ba da wannan jini muna musu godiya sosai da sosai.
To a wani ɓangaren kuma, wani ƙwararren likita a ɓangaren da ya shafi cutuka na jini da ke asibitin ƙwaro na Murtala Muhammad da ke nan Kano, Dr. Awwal Musa Barodo, ya bayyana cewar cutar amosanin jini da aka fi sani da sikila gadon ta ake yi ko ba za a iya yada ta daga wani mutum zuwa wani ba. A wata sanarwa da aka fitar dangane da ranar yaƙi da cutar amosanin jini ta bana, Dr. Borodo ya bayyana awon da ake yi kafin aure da ko ba da shawari da ko faɗakar da jama'a a matsayin wata hanya ta daƙile cutar a tsakanin al'umma. Dr. Borodo ya kira ga masu fama da lalurar amosanin jini da su riƙa ziyartar asibiti akai-akai da kuma yin bacci cikin gidan sauro mai magani domin kare lafiyarsu.
Kowa za ta iya kama, ko namiji ko mace. Ana gado ne daga iyaye. Ana so su dinga yawan shan maganukan su da ake ba su a asibiti. Ba a so a dinga barin su sanye da ke su. In lokacin zafi ne, su dinga yawan shan ruwa, su ma kada zafi ya musu illa, kuma su dinga kwana gurin da yake akwai iska. Sannan a dinga kwana a gidan sauro.
Saboda malaria tana tado da wannan cuta na sikila. Duk wani aiki na wahala ma ya kamata a dinga hana sikila yana yi. Yawan ɓacin rai ma duk yana tayar musu da wannan cuta ta sikila. To ya kamata da a kula, duk wani abu in ya tashi a dinga zuwa asibiti da wuri ana dubawa.
To a dai cikin labaran, wasu ma'aikatan wucin gadi guda uku a hukumar zaɓe ta ƙasa da suka yi aikin tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairun bana sun faɗa wa kotun sauran ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da cewa sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ne kaɗai aka ƙi ɗorawa kan rumbutar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Mutane ukun sun je gaban kotun ne a matsayin shaida a ƙarar da Alhaji Atiku Abubakar da jam'iyyar PDP suka shigar gabanta. Shaidun sun faɗa wa kotun cewar sun samu damar yin amfani da na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS wajen tura sakamakon zaɓe na sanatoci da na 'yan majalisar wakilai a cikin nasara. Shaidun guda uku sun haɗa da Janet Turaki, sai Christopher Ardo da kuma Victoria Sani, waɗanda suka yi aikin tattara sakamakon zaɓen a jihohin Yobe da Bauchi da kuma Katsinan Dikko. To gobe da ake sa ran shugaban ƙasa Bola Tinubu zai bar gida Najeriya zuwa birnin Paris na ƙasar Faransa domin haɗuwa da sauran shugabannin ƙasashen duniya a yayin taro da za a kan yarjejeniya wacce za ta bai wa ƙasashe masu tasowa fifiko akan ba su hannun jari da kuma tallafi. Wannan da ya biyo ba matsalar da sauyin yanayi da kuma cutar corona suka janyo a faɗin duniya. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan ayyuka na musamman da sadarwa Dele Alake fitar ya bayyana cewar shugaban ƙasar zai halarci taron na wuni biyu a ranakun 22 da 23 na wannan wata. To labaran ƙasa ake sha daga nan Arewa Rediyo, faɗar ayyuka mita 93.1 a zangon FM. To za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran nan. To maraban ku daga ƙetare kuwa, wata mahaukaciyar guguwa wacce ta taso daga kudancin ƙasar Brazil ta yi sanadin halaka mutane 13 tare da raba dubban mutane da mahallansu, kamar da hukumomin ƙasar suka tabbatar. Mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da kuma iska mai ƙarfi da aka samu ranar Alhamis ɗin da ta gabata sun haddasa samun gagarumar barna a garuruwan jihar Rio Grande do Sul da kuma babban birnin jihar Porto Alegre. Hukumar ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta tabbatar da cewar an samu gawar mutane biyu a gabar tekun Kara, wanda nan ne iskar ta fi illa sosai har ma talaka mutane 13.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta bayyana damuwarta kan shirin ba da lamuni ga ɗalibai ne ta ce waɗanda suka rabauta da tsarin a wasu ƙasashe sun kashe kansu sakamakon bashin da ake bin su. Ƙungiyar ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya sauya akalar tsarin dokar ba da bashin ga ɗalibai. Shugaban ƙungiyar ta ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke, shine ya shawarci gwamnati yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na ƙasa a yau. Sabon dokar dai ta ba da dama ga ɗalibai marasa hali da ke sha'awar bashi, inda kuwa za su biya kuɗin shekara 2 bayan kammala hidimar aikin ƙasa kenan NYSC. Kazalika shugaban nasa ya ce tsarin ba mai ɗorewa ba ne.
Za ku saurari labarin wasanni.
A ɓangaren na wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Shabab da ke buga gasar ajin kwaro ta ƙasar Saudiya na kan tattaunawa da ɗan wasa Wilfred Ndidi domin ganin ya koma ƙungiyar a kaka mai zuwa. Yiwuwar ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a wannan kaka biyo bayan fadawa ajin gajiyayyu a gasar Premier da ƙungiyar ta yi. Dan wasan tsakiyar ba lallai ne ya so komawa ƙasar Saudiya da buga ta maula a wannan lokaci ba, sai dai kuma da yiwuwar zai iya komawa saboda gwaggwaban tayi da aka yi masa.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To yayin da aka sha ruwan sama nan birnin Kano a wannan yammaci, hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta hasashen cewar za a samu gajimare da hadari da kuma cida daga ranar Litinin zuwa Laraba ta wannan mako. A fitar da rahoton hasashen yanayi ne ranar Lahadi wanda ya nuna cewar za a samu yawaitar hadari a yankin arewacin Najeriya, musamman inda za a riƙa samun cida wasu sassa na jihohin Adamawa da Kaduna da kuma Taraba. Kazalika hasashen ya bayyana cewar za a samu cida sassan jihohin Sokoto da Zamfara da Borno da Taraba da Adamawa, sai Kaduna da kuma nan jihar Kano. Sauran jihohin su ne Katsina da Bauchin Yakubu da Jigawa da Gombe da kuma Kebbi. A cewar hukumar yanayi ta ƙasa, wuraren da za a samu cidar za a samu kaɗawar iska mai ƙarfin gaske, daga bisani kuma a samu ruwan sama kamar da mamakon ruwa.
Abubuwan da suka faru a makamanciyar rana irin ta yau.
A rana irin ta 19 ga watan Yuni na shekarar 2014, wakilai babban taron ƙasa da ya gabata suka kada ƙuri'ar amincewa da ɗaurin rai da rai ga waɗanda suka shiga harkar sayar da magungunan jabu a Najeriya. Taron ya kuma yi watsi da ƙudurin gyara kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 da nufin samar da ofishin matar shugaban ƙasa wanda za a riƙa kiran ofishin uwar gidan shugaban ƙasa. Har ila yau, wakilan sun yi watsi da gyaran dokar da ke neman rage shekarun masu neman tsayawa takarar shugaban ƙasa da gwamnati da sauran mukamai da shekaru 5. To mu sauro abin da ya samu kenan a cikin labaran na wannan lokaci, sai dai kafin da ya sallama ga bitar kanunsu. A cewar jama'ar Kano na neman ɗaukin mahukunta domin magance masu matsalar ƙarancin ruwan sha da suke fuskanta. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ja hankalin jama'a da su hattara da yin amfani da maganin gargajiya da ba amince da shi ba. Ƙwararru a ɓangaren kiwon lafiya sun koka kan matsalar ƙarancin jini da ake fama da shi a Najeriya. Da ƙetare ko wata mahaukaciyar guguwa ta halaka mutane 13 a ƙasar Brazil. Mai rawar kai baya da girgire, mai rawar kai baya da girgire, karin maganar ke na wannan rana ta Litinin. Abdulrahman Balarabe Isa ne ya tace su, Fatima Binta Muhammad Saminu Zawa'i Mandawari suka yi da mara fassara su. Wasu sarki ne sarrafa na'ura. Jama'a, kar ku canza tasha, za mu kawo muku shirin nan daga ɗakin labarai.
A yayin da manyan labarai ke sauka a birnin Kano da sauran sassan ƙasa.
Nan take su ga ko ina ba ka riƙe su, kuma nan take aka mika su ga hukuma wata ta dace.
Ba ilimi ba karatu, duk inda ka je ƙwaya, kowa yayi ƙwaya, kowa na kukan ƙwaya, maza ƙwaya, mata ƙwaya.
Wakilanmu sun ƙware wajen bin labaran kafa da kafa.
Rashin haƙuri shi kawo mai aka shuka a nan. Za ka yi haƙuri ko mai aka shuka za ta fito da
Yawa, ana tare da Arewa Rediyo, a ina abin yake faruwa?
Rasa abin hawa ne kawai.
Gashi ba mu fita aiki, ba abin hawa, to kaga wannan abun ne ba da wahala.
Buƙatar yi wa labaran da muke kawo muku matsar gyaɗa tare da baku cikakken bayanin da lokaci baya bamu damar kawo muku a cikin labaranmu. Hakan yasa muke farin cikin gabatar muku da wani sabon shiri mai taken Daga Ɗakin Labarai.
Daga Ɗakin Labarai shiri ne da zai riƙa ta sakeyar masu ɗauko mana rahotanni zuwa ɗakin yaɗa labarai da tattaunawa da masana, masu ruwa da tsaki da ma ɓangarorin da abin ya shafa da hukumomin gwamnati da nufin jin yadda al'amuran suka faru daga bakin su. Kai ma kuma kana da damar tofa albarkacin bakinka a cikin wannan shiri. Kunshin cikakkun rahotanni da kuma wasu abubuwa na ci gaban ƙasa za su riƙa zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin daga ƙarfe 6 da minti 15 zuwa ƙarfe 7 na dare. Kamar yadda kake da tabbacin sahihancin labaranmu, wakilanmu da ke kara da gari a kowane irin yanayi za su tabbatar da cewa ka samu cikakken labarin ta hanyar tattaunawa akan abubuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum.
Daga Ɗakin Labarai.
To jama'ar Kano na ci gaba da kokawa kan yadda ake ci gaba da rusau na gine-gine da gwamnati ta ce ba sa kan ka'ida a unguwar nan ta Salanta kenan da ke daura da makarantar kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano da aka fi sani da Kano Poly. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta bayyana rashin tabbas ɗinta kan ɗorewar sabon tsarin nan na ba da lamunin karatu ga ɗalibai da shugaban ƙasa ya sanya wa dokar hannu a makon da ya gabata. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Daga Ɗakin Labarai wanda ya saba zuwar muku kowane rana ta Litinin kenan da ƙarfe 7 da kwata, kuma shiri ne da yake yin taje da tsifa kan muhimman abubuwan da suka faru a A makon da muka yi ban kwana da shi kan waɗansu abubuwa kenan da ke ciwa jama'ar gari tuwo a ƙwarya. Kamar da aka saba, a cikin shirin muka gayyaci manyan baƙi kenan waɗanda suke da ruwa da tsaki kan abubuwan da za mu tattauna a kansu. Sannan kuma muna tare da abokan aiki da su ma muke taɓa lita da su. Ina tare da abokin aiki
Bashir Faruk Durumin Iya.
To sannan kuwa daga can ɓangare na dama,
Muhammad Saniga, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i reshen Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil.
To sai kuma
Dr. Muntaka Dahiru, shugaban ƙungiyar malamai ta ASUP na nan Kano State Polytechnic.
Na'am, shugaban ƙungiyar malaman kwalejin fasaha kenan da ke nan jihar Kano.
Jihar Kano.
To ina jin Malam Bashir, kafin mu kai ga zuwa ga can Wudil, ko da ke yanzu muna a Kano, mu je mu tafi kan wannan magana ta dokar ba da lamunin karatu. Mu ji me yasa ƙungiyar ASUU ta yi ca kan wannan magana. Bara mu koma ga shi Dr. Muntaka Dahir. Dokta, ya ruwa?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To ga mazauna unguwar Salanta an waye gari kusan a iya cewa ranar daren Juma'a kenan. Akwai wasu fayafayen bidiyo ma da suka riƙa yawo, wasu na kokawa kan cewar gwamnati ta je za ta rushe musu gine-gine, kuma sun bi dukkanin wata ka'ida ta dace wajen mallakar waɗannan gidaje kafin ma yin gina. Daga cikinsu wani ya ce ma gidansa da ya gina ya haura kuɗi naira miliyan 800. Wai ina aka da raga ne zan ce ba ku hana ba tun farko ne ko koya abin yake?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar in ba a manta ba, a lokacin da aka ba da gidajen nan, mu ƙungiyar mu ta ASUP ta malamai mun yi taro, mun yi tofin alatsi ne, mun yi zanga-zanga, mun yi rubuce-rubuce, mun kira gidajen rediyo da gidajen TV, mun nuna musu illa. Ba mu taɓa ganin inda aka ɗauki cikin makaranta, tsakiyar ƙwaryar makaranta, aka yanka ta aka ce ga wani can shafaffe da mai an zo an bashi fili ya zo ya zauna ya gida a ciki ba. Makarantar nan ba ma wai tashin ta aka yi ba, tana nan, kuna nan kuna aji can kuma suna kunna janareta, kuna nan kuna aji can sun kunna music, maƙotanku ne bayan da za su yi da ku, ga katanga suna leƙo ku, ga ku kuma kuna ganin su. Ba mu taɓa gani ba. Mun yi mun koka, mun yi zanga-zanga, mun je mun samu shugaban makaranta, mun kira abunan ɗin jaridu, saboda abu ne wanda gaskiya ba mu taɓa gani ba, kuma ni ban taɓa ganin ma inda aka yi ba.
To amma dakta, ba kwa ganin ci gaba ne tunda ko kuma malamai akan yi muku gidaje a nan cikin makaranta a matsayin guraren kwana?
To yanzu in aka yi wa malami ai gida a wajen gidajen kwana, ba an yi masa ne ainihi ma ainihi na a ce tafi nashi da dindindin ba ne. Idan ya yi ya gama aiki, zai tashi, wani malamin zai zo. Haka makaranta take. Yanzu makaranta kamar ta Kano State Polytechnic, ba za ka iya ƙirga ɗaliban da suka shiga cikinta suka samu kwali a yanzu a kai tsaye ba, sai dai ko ka je ka dubo, kuma za ka gan su dubunnai ne da yawa, kuma dukkan su an amfana da su. To abin da ake yi shine in an bayar, ba cikin makarantar ake tsagawa a bawa mutane a ce gashi naka ba. Idan an yi yanzu haka ana rigima a Kano Kaduna Polytechnic akan wannan magana.
Su ma maganar yanka filayen ne?
Magana a su ai ba yanka fila ba ne, kawai gidajen malamai ne ma da aka sayar da su, ba ma na cikin polytechnic din ba, na waje suke rigima, suka ce wannan bai dace ba. Idan har za a yi haka, malaman da za su ringa zuwa nan da shekara 30, 40, a ina za su zauna?
To amma dokta, dokar ƙasar da ni ba masanin shari'a ba ne, amma mun ji masana na faɗar cewa gwamnoni su ne suke da hurumi na tasarrufi da ƙasa. Duk gwamnan da yake kan mulki shi yake da iko ce wannan fili a yi wani abu kaza da shi, ko kuma ya bayar ga wani, ko kuma ya soke. To jiya kamar kun yi ganawa da su mahukuntan gwamnati, mun ji an ce kuna can gidan gwamnati kuna ganawa da su. Me ya faru? Me aka tattauna ne kan abin da ya shafi unguwannin ta Salanta da take cikin makarantar ku ta poli?
To bari in koma akan doron dokar da kake magana akai. A doron dokar da kake magana akai shine duk guri da yake na public na al'umma, to ba a da wannan hurumin akai.
al'umma,
In ba haka ba, yanzu misali in ina gwamna, zan iya zuwa cikin gidan gwamna in tsaga katin fili, in zo in neme kan ce gashi na baka. Tunda abin haka ne, hankali zai ɗauka? Kowa ya zo duk da gwamna ne.
Wato kana so ka ce dokar ta ƙayyade iya hurumin da shi gwamna yake
ta public space ya fi ƙarfin abin da yasa aka zaɓi mutum ya zama gwamna, dan doka ita ta bashi dama in zai yi, in ne ake cewa in zai sayar da ko zai sai sahalar da abubuwan da suka shafi na al'umma, saboda kawai in ta kama din ne za a sayar. Misali, za a iya cewa wannan makarantar gaba ɗayanta ba ta da amfani a nan gurin, ko wani disaster Ko wani Annoba ya zo ya same ta, ba za ta yi wa ko tana rubtawa, to a canja ta, wa za a sayarwa?
annoba.
To wannan kaga za a iya, ba wai da jama'a ana nan ana amfanuwa da shi a zo a ɗauka. A yanzu dokar da kake magana shine akwai abin da ake kira da Turanci for overriding public interest. Ya shafe kowa, ba gwamna ba, har shugaban kasa ya shafe. In aka zo aka ce fa dama dan kana shugaban kasa ko gwamna ne dan jama'a.
Irin karfa karfa kenan, saboda ƙarfin iko da mutum ke da shi.
Yawwa, dan kana gwamna ne da ƙarfi saboda jama'a. To kuma ba za ka zo ka ɗauke wa jama'a abubuwan da suke na walwala na rayuwa ba, saboda kai kana ganin kana da ikon Lamarudu a kan kanka, ka ɗauka ka ɗauki abubuwan da yake na dubunnan mutane, miliyoyin mutane, ka zo ka ba mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
To ku dakta, me tunanin ku na shiga ita wannan hatsaniya misali ta yanka fili? Kuna tunanin faruwa wani abu ne a nan gaba?
A kafin na zo zan zo wannan magana, bari koma magana abin da ya faru jiya a gidan gwamnati. Jiya a gidan gwamnati da muka da ni ne na gana da gwamna, kuma ba jima ne ba, na yi masa bayani ne cewar a yanzu haka da akwai wata matsala da take doso mu, za a rufe mana wannan polytechnic din.
Saboda me?
Daga ƙasa, saboda ƙin bin doka da ake yi. Gwamnatoci da suka wuce suka ƙi bin doka, suka ringa take doka. Su NBTE waɗanda su suke kula da mu daga na Najeriya na tarayya sun turo da takarda ta farko, sun turo da takarda ta biyu da gargaɗi za su zo fa, suka zo kuma za su iya rufe mu in ba mu bi wannan dokar ba. To ita gwamnati mun zo mu faɗa, mun faɗa, na faɗa mai girma gwamna, ƙaramin lokaci ne muna son ganin sa domin zo mu masa bayani akan matsalolin da suke fuskantar mu. Kuma wannan abin da ya yi mun masa godiya na ƙwace filayen nan, amma mun ce masa muna da takaddu wanda muka tanada da zane na architecture, abubuwan da ake so a yi, ba ma sai gwamnati ta sha wahala.
To amma idan haka ne, dokta, Baka fargaban misali yanzu idan an karɓe waɗannan wurare da an riga an gina su, ko ma an rushe su, waɗanda suke cikin wannan makaranta ta foli, nan gaba ko misali ko aka samu sauyi na gwamnati ko wani abu, a ce baya ta sake haihuwa?
Na'am. A shi ne muka je domin mu tuna masa abin da za a zo a gina na ɗalibai. Muna buƙatar yanzu duk Kano Polytechnic tun 1976 da aka yi ta har yau ba ta da hostel. Duk mutumin da ya zo daga Kacako, duk mutumin da ya zo daga wani ƙauye ko daga Kunci, sai dai ta laliban inda zai je kwana.
A cikin gari.
Mun zama 'yan ƙauye a cikin birni. Maimakon a ce yanzu an yi hostel na mata, an yi hostel na maza. Yanzu yanda bari in faɗa maka wata magana, a yau ɗin nan da na shiga polytechnic, muka zo muka ga babu student, muka tambaye su, suka ce wallahi tallahi kuɗin mota ne ba su da shi, saboda wannan fetur ɗin da ya tashi iyayensu ba za su iya biya musu kuɗin mota ba. Yanzu yau da a ce an yi musu hostel a ciki, ina ruwansu da zancen su je gida su dawo? Kaga 'ya'yan talakawa ne, ba masu da kuɗin motan da za su zo makaranta, kuma ana so a ce a zo a yi ilimi, a yi ilimi.
Amma dakta, wani fa yana ganin cewa ba ku tada wannan zancen ai hostel din ko ɗakin kwanan ɗaliban ba da sauransu sai da ko ga har an zo an yanka waɗannan filaye an bayar da su.
A wancan lokacin?
Eh, a baya.
A baya?
Eh.
A'a, ai rubutun da muka yi akan cewar a zo a yi ɗakin, ai ba ma ɗakin ɗalibai ma muke magana ba, saboda yanzu magana da ke ɗakin kayan gwaje-gwaje ma ba su ishe mu ba, laboratories da workshop su muka yi ta magana da ofisoshi. Yanzu kashi 75 cikin 100 na malaman da ke polytechnic ba su da ofis.
Ba kuna da tsohuwa ba a nan matan fada?
Ita ma da an je an fara a auna ta, za an yayyanka ta za a siyar.
Sai aka fasa.
Ina tabbatar maka ƙwarai kwa.
To kenan kai suka ce malaman ku a gindin bishiya suke zama in an shiga aji an fito ko?
Ai abin da ke faruwa normally, in mutum ya zo ya lacca ba shi da gurin zama, sai kuma ya raɓe a ofis ɗin wani, in kuma ba yanda zai tattara takardun sa ya bar makarantar.
Wasu na zargin kamar ƙungiyar ku, wasu daga ciki kenan, cewar ba yadda za a yi a shigo cikin makaranta kamar poli a zo a yanka filaye ba ta da an samu haɗin bakin wasu daga ciki ba, kamar ɓangaren shugabanni ko shugabannin makaranta makamantansu. Kuma a wancan karan kun ta yin bore cewar a'a, ku ba ku yadda ba, sai kuma aka ji ƙurar talafa, ba sake jin ɗure ko kuma sai yanzu.
Wato fin ƙarfin mu aka yi. Bayan mun yi bore, mun je gurin shugaban makaranta wanda wani lokacin ya ba mu tabbaci in Allah ya da zai kai kukan mu, yana nan ƙasar din yana da duk abin da ya faɗa, yana zai kai kukan mu gaba, kuma in Allah da za a saurara. Da muka ci gaba da yin bayani a gidan rediyo, sai aka fara yi wa shugabannin union din barazana za a kore su daga aiki. Kuma mutanen gari ba su fahimci menene abin da muke ba, saboda abin da muke magana shine kayanka ne kayana kayansa, amma wani yake so ya ɗauka wani ya ba wani ƙwaya ɗaya. Kuma kayan nan ba na mu uku ba ne, na ɗanka ne da jikanka da ɗana da jikana da jikan jikan tattaɓa kunnena da naku gaba ɗaya, na al'umma ne.
Me kun jama'ar gari su fito su ce a bai dace a yanka cikin makaranta ba, sai aka tsaya ana tsira mana ido kamar magana ce tsakaninmu na ƙungiyar malamai da gwamnati, bayan kuma ba haka ba ne, magana ce ta fi.
Kenan goyon baya ba ku samu ba?
Ba mu sa goyon baya ba, kuma aka zo aka barazana waɗanda aka yi musu barazana, waɗanda suke yin wannan abun. Wani ma daga ciki sai da aka ɗauke shi ma gaba ɗaya daga makarantar, aka cizge shi, aka cilla shi wani guri, aka cire shi daga position ɗin da ke kai.
To yanzu Dr. Muttaka Ɗahiru, shugaban ƙungiyar malaman kwalejin fasaha ta nan jihar Kano, mu dawo ga yanayin da ake ciki yanzu. Wuraren nan da aka ce an yi su ba bisa ka'ida ba ko a cikin filin makaranta na Foli, rushe su gwamnati take yi bayan an je an saka musu jan fenti ko wani abu. Wasu kuma na kallon a'a, maimakon a ce a rushe, kamata a kyala wannan wurare, gwamnati sai da ce ta kwaci ko alabai shi makaranta ko makaranta sai a damƙa muku shi, ko kuma ku ne za ku yi amfani da shi, wataƙila ce ajujuwa ko ɗakunan gwaje-gwaje ko wani makamantansu ko ofisoshi, kamar zai fi fiye da a ce an rushe, tunda kamar asara ce, dole sai an sake gina wani abu a wurin.
To wannan ra'ayi ne wanda ya danganta da ya gwamnati ta kalle shi. In ta gani ga dama ta ce ta karɓa ta ban mana, bari ma in faɗa maka tsakani da Allah, ni in ina ɗan Kano aka bani wannan gurin, na zo na ga wannan abin da ake yi, zan ce da gwamnati, inda a ce ni ne da mai gurin nan, da Allah ki tsaya, wannan gida na ji na yi kuskure, na zo na karɓi guri a gurin jama'a talakawa wanda ba su da ƙarfin da za su iya zuwa su yi wannan abu, ni ina da ƙarfin da zan je in gini a wani guri, na yadda ba ni fili da Allah irin wannan ɗin zan je in gini wannan, na bar wa makarantar nan fi sabilillahi. Akwai abin da ake cewa corporate social responsibility.
Irin ayyuka na al'umma.
Kwarai kwa, da kamata yi su masu gidan, tunda sun san dai rushewa ma za a yi, su rubuta ta ni a fahimta ta.
Miliyan sama da 800 fa yake
A ya ciccire kayansa masu tsada ya ban mana mu sa ƙofar katako da ƙofar.
Kenan na fuskanci kwamarar Muttaka Ɗahir, kana so ka ce yanzu ruso da gwamnati take yi a filayen nan da ke cikin makarantar ku ta Foli, kuna goyon bayan a rushe kai tsaye, ba magana a ƙwace wuraren ba?
A'a, ai abin da nake magana, kai magana akan wani ra'ayi ne. Na ce in gwamnati ta ga dama, ita ce take da wannan ikon, ta ɗauki wannan ra'ayin za ta ƙwace ɗin, to in za ta bar mana wannan ba wani abu ne, ganin damar gwamnati ne. To na ban san menene abin da ta hanga ba. Yanzu idan aka rushe, idan suna jin tsoron kada wani abu na shari'a ko wani abu zai biyo baya, tun da ginin yana tsaye na mutum ne wanda ya zo ya gina, to wannan wani abu daban. Sun yaso in su rusa gaba ɗaya, su ne dai za su zo su gina mana abin da muke buƙata, kuma muna da zanensa, muna da taswirar abin da muke buƙata na ɗakin kwanan ɗalibai da na ɗakuna na gwaje-gwaje na kayan aiki. To wannan shine kowane irin ra'ayi gwamnati ta ɗauka, in ta ga dama ko su mutanen sun ga dama sun ce sun bar mana fi sabilillahi a bari, falillahi alhamdu, sai amfani da shi a wai da shi ko guest house ko kuma wani abin da za a iya mai da structure ta zama wani abin da za mu iya amfani da shi. Wannan gwamnati ta ga dawa tsakaninsu da masu gida, falillahi alhamdu, in suna da zuciyar da za su iya barwa talakawa wa'annan properties din kamar yadda ka faɗa.
To, mai saro, kuna tare da mu ne cikin shirin da ɗakin labarai kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM, inda wannan lokaci kuke jin mu da manyan bakinmu. Kun fara jin mu da shugaban ƙungiyar malaman kwalejin fasaha ta jihar Kano da aka fi sani da Kano Poly kenan, Dr. Muttaka Dahiru, wanda yake magana kan abin da ya shafi rusau da gwamnatin kawai ke yi kan wurare ko gine-gine da aka yi su a cikin wannan makaranta da gwamnati ce an yi su ba bisa ka'ida ba. To a farkon gabatar da wannan shiri, Bashir, na san mai saro ya je mu tare da Gaya.
Gaya. Shi ma shugaban ƙungiyar malamai na jami'ar kimiyya da fasaha
jami'ar kimiyya da fasaha ta Kwarai mako, ta Dangote kenan.
Aliko Dangote.
Dakta, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
To kafin mu koma ga shi Dr. Muttaka, bara mu dawo wannan magana ta abin da ya shafi ba da lamunin karatu ga ɗalibai. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sa hannu kusan a cewa ba ta ɗauka wani lokaci ba, tun bayan da tsohon kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya gabatar da ƙudurin cewa ya kamata ɗalibai a riƙa ba su lamuni na karatu domin a samu damar ƙaruwar ɗalibai da za su riƙa yin karatu cikin sauƙi a Najeriya. To amma wani tudu wani gangare, ƙungiyar ku ta malaman jami'o'i ta ƙasa, ko a yanzu nan mun karanta labari kuna nuna cewar tsarin nan fa ba mai ɗorewa ba ne. Kai ma ɗazu mun ƙara joka tashar mutawa Zobiya kana sake wannan magana. Wai menene matsalolin da yake tare da wannan doka ne da kuke ta kokawa kai?
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam.
Wato Wannan doka ba komai ne a cikinta illa kura da fatar akuya.
To.
Kamar yaya?
Har yanzu dai ƙungiyar mu a ƙungiyance ASUU bata samu kwafi na dokar ba, amma mai sauraro zai iya tuna ba tun yanzu ƙungiyar ASUU take yakar wannan abun ba. Abun nan ba tun yanzu iso mu ba. A nan kurkusa a shekara ta 2017 shugaba Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari lokacin da ake zaman sabunta yarjejeniyar da ke tsakanin ƙungiyarmu ta ASUU da gwamnatin tarayya ta shekara ta 2009, ya yi ƙoƙarin cuso biyan kuɗi na tuition fee ga ɗalibai. Ya kawo cewa zai fito da tsari na banki na ba da bashi ga ɗalibai. Ɗalibai za su dinga biyan miliyan 1 a matsayin kuɗin tuition fee ko kuɗin makaranta.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Wadda ƙungiyar ASUU ta ce ba ta yadda ba. To tun a lokacin suke ta ƙoƙari su kawo wannan abu, sai a wannan gabar ya zo. Ya kamata al'ummar ƙasa su yi wannan doka duba na tsanaki. A ƙa'idar constitution, sashi na 18 na ƙasar nan ya nuna cewa dole gwamnati ta ba ɗan ƙasa free university education, ko kuma in ce ma tertiary education.
Ta ba shi ilimi kyauta a manyan makarantu.
Kyauta, Free university education. Haka ike a sashi na 18 ƙaramin sashi na 3. To amma yanzu ko gwamnati gashi ta zo ta ce za ta fito da wata doka ta ba da tallafi na bashi ga ɗalibai domin biyan. In ka duba a dokar, sashi na 3 na dokar ce wannan bashin za a ba ɗalibai ne domin su je su biya kuɗin tuition fee. To kaga wannan dokar ta ci karo kuma da constitution.
Kuɗin makaranta.
Kuma a cikin constitution, chapter ta farko, sashi na farko na constitution ya nuna cewa duk wata doka ta zo ta ci karo da abin da yake cikin constitution na, to waccan dokar ta zama null and void, ta zama sokakkiya ce. To amma gashi sun kawo wani abin da mu ɗauki kan shi wannan act, loan act, sunan loan act.
Ita dokar ta ba da lamuni ga
Kalle shi a tsanaki. An ce ɗalibi za a bashi wannan rance ne domin biyan kuɗin tuition fee, kuɗin makaranta. An biya ɗalibi ya je ya biya kuɗin makaranta. Idan kana jami'a ko makaranta ta gaba da sakandare, dole za ka buƙaci cin abinci sau uku a rana, za ka buƙaci kuɗin yin wanki in ya kama, za ka buƙaci kuɗin sayan biro, kuɗin sayan littafi, kuɗin sayan textbook za ka yi karatu da shi. Duk waɗannan abubuwan akwai other charges za ka biya, ba wai tuition fee ba. Akwai departmental fees, faculties, medical fee, waye, duk waɗannan abubuwan duka ba kuɗaɗe.
Sauran kuɗaɗe bayan waɗancan kuɗin.
Dokar ce ta kawai za a baka ne ka biya tuition fee. To waɗannan sauran kuɗaɗen kuma ya ɗalibi zai same su?
Sai dai je nemo da kansa kenan.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, in ka kalla tsarin da suka ce, sa suka ce ko wannan loan ɗin is for indigent student, ɗalibi wanda ba shi da ƙarfi ko wanda iyayensa ba sa iya samun 500,000, suna samun ƙasar 500,000 a shekara. In ka raba ɗauki 500,000 ma, 41,000 ko da biyu za ta baka. In ka ɗau iya wannan, misali ina da ɗaya, ana biya na, ina albashi, ina ɗaukan misali 41,000 a wata. Misali a ce buhun shinkafa 30,000 ne, na sai buhun shinkafa nawa zai ma 30,000? A cikin 41,000 ko 42, 11,000 zai ma raguwa ko 12. Za ka sai kayan miya akalla, za ka yi magana sayan itace, abubuwa ne da za a yi girkin nan. Nawa ka biya ɗalibin ɗanka na cin kuma je yi karatu? So ya kamata wannan, kamar da in ce wannan kura ce da fatar akuya. Idan har gwamnatin tarayya da gaske take so take ta sama wa 'yan ƙasa access to university education, damar yin karatu na jami'a ko na gaba da sakandare, ya kamata wannan tallafi na bashi a mai da shi tallafi ne ga ɗalibai kyauta, za a ringa ba su scholarship.
Damar yin karatu a jami'a.
Ba wata magana
Ba wani wancan bashi. Wannan idda suka aro shi, na sha faɗa ba tun yanzu ba a baya, wannan tsari sun aro shi ne daga America, Ingila da other countries, wadda da kuma tsari na Bankin Duniya da Bankin ba da Lamunin Duniya, IMF. Ba wai komai ba ne illa a hana ɗan talaka karatu.
Ta yaya?
Ina bayanin zan baka.
Na san Na mai.
Wato in ka kalli tsarin bashin kansa, irin criteria da aka ɗau, conditions ɗin ko requirement na baka bashin, jadawali da aka sa na ba da bashin, cewa ake cewa an baka ma ba su faɗi yano za su bayar ba. In ma an baka, sai ka samu guarantor guda biyu. Ka duba cikin dokar.
Wanda za su tsaya maka mutane.
Wanda akalla ya kai mai mataki na 12 a ma'aikacin gwamnati
Kafin ka samu lamuni.
zarce Darakta da kuma lauya, wanda su za su tsaya ma idan ka kasa biyan bashin nan, to fa su za su biya. Idan sun kasa biya, za a tura su kurkuku.
An ce dokar ta tanadin ɗaurin shekara 2.
Shekara 2. Waye zai zo Ma guarantor ya san ba ka da tabbas, tunda yanzu in ka gama karatu ma ba ka da tabbas nan da shekara 1, 2 za ka samu aikin gwamnati.
Ko biyan tarar 500,000.
Kasan nan ce a cikin ta miki. An ce bayan NYSC, bayan shekara 1, shekara 2 da gama NYSC ɗinka ake tunanin ka fara ko ka biya bashin ko ka fara biyan bashin. Ɗalibai ka tambaye su, suna nan da yawa barkate, sun gama karatun shekara 2, shekara 3, wani shekara 2, wani 10, bai samu aikin yi ba. Ta ina zai samu bai biya wannan bashi? Idan aka zo bai biya ba, za a tafi kan garantansa ne. Shi garantan ya zai ce zai ma
Ko jami'a ba za ku bashi shaida ya gama makaranta in bai biya bashin ba ko?
A to ai a'a, ita jami'a ai in dai har ya gama biyan kuɗaɗen makarantu jami'a kuma cika ka'idojin a bashi kwali, ai za a bashi kwali na digirinsa. Amma wannan kuma ya rage tsakaninsa da gwamnatin tarayya, tunda shi ya ci bashinta. Wannan bashin a ƙasashe ma da suka ci gaba irin su America, kwanan nan mun ji Biden, Joe Biden, yadda ya fito wadda in ka ma gama, kana gama ake baka aikin. Irin wanda suka ci bashin, saboda bashin ya dame su, zuwa suke su kashe kansu. Wannan abin ya damu gwamnatin America, ta zamana ta zo tana biya wa 'yan ƙasashen waɗanda suka karɓi irin wannan bashi, ana biya musu bashi. Ƙasashe da dama suna yi. Na yi karatu a Malaysia, digiri na uku a Malaysia ne. Suna da irin wannan tsarin na ba da bashi. In ka zama ɗan ƙasa, ba abin da zaka ji iya ma ƙara a kai illa irin wannan bashi. An bashi bashi ya yi karatu, amma kuma biyan ya zai mara wani tashin hankali.
Saboda ba sa samun aikin yi.
A'a, suna ba da aiki, kana gama za a baka aiki, amma kuma bashin nauyin yayi yawa, kullum ƙoƙari kake za ka rore bashi. To ina kuma ga munan Najeriya wadda in ka kalla aikin ma baka da tabbas ka gama karatun za ka samu aiki, ba ka da tabbas. To in ma ka samu ya a kare yadda rayuwar nan ta zo ta yi tsada. Bayan wannan, idan ka zo kalla, idan ana tunanin a taimaka jami'o'in nan ne, gwamnati idan ta hanyar taimaka jami'o'in nan su zama sun inganta, ita kamata ASUU ta ba ta hanyoyi da za su samu kuɗaɗe da za a bunƙasa jami'o'in nan su tumbatsa su kai inda ake tunani, irin manyan jami'o'i su Massachusetts, su Oxford matsayinsu. Amma gwamnati ba na take kalla ba, ita kawai taranto basussuka na Bankin Duniya ya sun sako musu tsari cewa lallai ga abin da muke so shine kawai fa wannan. Kuma wannan gwamnati in ta kalle shi ba zai haifarwa da ƙasar ɗa mai ido ba. Za a zo a koriya yara za su bar jami'o'in nan ne domin bashin ba dole ka iya samu ba. In ma ka samu, in ka zo ba dole ka zo ka samu aikin yi da za ka iya biyan wannan bashin ba. To wayannan matsaloli ya kamata gwamnati ta canja tunani, tunda sun fito da hanyoyin da za a samawa samar da kuɗaɗe ga wannan harkar ba da bashin. To kamata su canja tunaninsu ya koma ga a tallafa wa ɗaliban nan samu su karatu nan kyauta kamar yadda ake.
To amma kuma da wasu na kallon cewar abin da ya sa ASUU kamar kuke ta adawa da wannan tsari, gashi har ana tunanin ma wasu makarantun sun ƙara kuɗin makaranta saboda ita wannan dokar. Wasu na kallon cewar ai da tun da kuna samun kuɗaɗen nan ne kai tsaye daga hannun ɗalibai suna zuwa wajen ku, yanzu kuma abin kamar zai zama muku da sarƙaƙƙiya, dama kuna ga maciji tsakaninku da gwamnatin tarayya.
Wato al'umma ya kamata su fahimta cewa ita ƙungiyar ASUU kullum tana fafutuka ne akan yadda ɗan talaka zai sami ingantaccen ilimi ba tare da an matsa ma ko an ɗora iyayensa nauyin harkar karatunsa ba, because alhakin akan gwamnatin tarayya yake. Wajibci ne a kanta ta ba ɗan ƙasa ilimi na firamare, wadda take cewa a wannan sashi na 18 ƙaramin sashi na 3 cewa free and compulsory primary education.
Kyauta kuma wajibi.
Kyauta kuma wajibi a ba ɗan ƙasa ilimi na firamare, a ba shi free secondary education, a ba free university education. Waɗannan abubuwan constitution ne na ƙasa ta ce. Saboda haka alhakin ya ta'allaka cokan ne akan gwamnatin tarayya.
To amma dakta ai
Amma abin da yake faruwa, ita ƙungiyar ASUU kullum abin da muke gwagwarmaya da, idan ka tuna, mai tsauraro tuna, a shekara ta 2022 da muka yajin aiki, ai karara a ministan kwadago ya fito yake cewa ita ƙungiyar ASUU da ka ce za ka ƙara kuɗin makaranta sai ta ce za ta je yajin aiki, saboda mun san nauyin kan iyayen yara zai koma. Mu kuma mun fi so gwamnati ta wannan saboda alhakin ta ne. Ƙarin kuɗin makaranta da kake bayani ba wai saboda wannan dokar ba ne, saboda gwamnatin tarayya ta janye hannayenta ne daga jami'o'in nan.
Ba maganar subsidy kuma yanzu.
Kuɗaɗen da suke tura to kamar da kake irin wa'annan su overhead ɗin nan, sai ga babbar jami'a ta tarayya, gwamnati ta tarayya ta turo miliyan 2, miliyan 3, ina zai ji?
Na'am.
Za ka biya kuɗin lantarki, Wuta yanzu kamar ba baka misali, ABU Zaria, kamfanin KEDCO na Kaduna wajen biliyan 1 yake ne a yanzu ne har an yanke an yanke An yankewa ABU Zaria, ka duba duk tumbatsar ABU Zaria, amma an zo wutar lantarki ma.
Na ga kamar ya yanke makota makonni 2.
To idan ka yanke wutar lantarki, me zai gudana a makarantar? In ka shiga aji, aji nan ɗaliban daman sun riga sun yawa, a cushe ake, babu fanka da za ta ɗan kaɗa a sha iska, kaya da za ka yi amfani da zamani na gudanarwa na zamani ba za ka yi amfani da su ba.
Gudanarwa.
So duk irin wayannan abubuwan su ne ita gwamnatin tarayya kullum ƙoƙari take, saboda ƙasashen nan na Turai ƙoƙari suke karatun jami'a a durkusar da shi a Najeriya. Burin su yau a ce dan Najeriya bai samu wannan ilimi na gaba da sakandare ba. Kullum su tunanin su a karatun da muke buƙata a yanzu iya na sakandare ne, ba sa son dan Najeriya a wuce. Kuma gwamnatinmu sun fara ƙoƙarin, ko kuma suna nan suna ta ƙoƙarin su tabbatar musu da haka.
To amma a suke siyafa kenan shugabannin Najeriya?
Me ke cewa?
A ra suke siyafa su shugabannin Najeriya?
A suke Yafa haka yake.
To amma dakta, baka ganin wasu ɗaliban za su ga kamar ku kun yi nan ne sun yi can, kun yi gaba sun yamma, kamar kuna daƙile a ba su ita waccan dama ta lamunin da za a ba su?
Shi Bahaushe ce yaro bari muna karanka ya kama zaki. In ka kalli wannan dokar da suke, ai ba kuma ba ne karara tana gaya wa ɗan Najeriya cewa gwamnati tarayya kwanan za ta zo ta sa tushen fi a jami'o'in nan. In kuma haka ta faru, to ɗan talaka shi da karatun nan hayata hayata sun yi sallama.
An sa tushen fiɗin, kuɗin zai kai nawa?
Ya danganta, tunda a baya ma a gwamnatin Buhari abin da ya ringa ƙoƙari ya zama duk ɗan jami'a iya biyar da mafi karanci shine naira miliyan 1.
Ga baki ɗaya kuɗin makaranta.
Kuɗin tushen fee, wannan tushen fee ai shine dama ake cewa ɗalibi. To aza ai kuɗaɗen da ake karɓa wajen ɗalibi service charges ne, sanitation fee ne dan a tsaftace ma muhalli za ka zauna, medical fee ne, baka lafiya ka je Duk irin waɗannan abubuwan, games fees ne, za a saya ma bal, za ka je kai ta mola, za ka waye, duk irin waɗannan kuɗaɗe a jami'a muna kiran service charges.
Muhalli. Duba lafiya.
Kuɗaɗe ne domin za a yi ma wani aiki da shi ake karɓa wajen ka. Amma wannan daman tushen fee shine kuɗi mai tsoka wadda a doka ta haramta jami'o'i su karɓa. To gwamnatin tarayya tana gaya ɗan ƙasa cewa da wannan sabuwar dokar za ta zo ta kawo kuma maganar, tunda in ka duba sashi na uku na dokar, ca ike cewa wannan kuɗi ɗalibai za su yi amfani da shi ne duk da aka bayar rancen wajen biyan tushen fee. To wannan ƙara iya ga al'ummar ƙasa cewa gwamnatin tarayya za ta zo ta sa kuɗaɗen tushen fee ga jami'o'in da kuma makarantu na gaba da sakandare. Wannan shine.
To mai sauraro, kuna tare da mu ne cikin shirin muna daga ɗakin labarai daga nan Arewa Rediyo, kuma kuna jin mu tare da manyan baki. Na farko muna tare da Dr. Muttaka Dahiru, wanda shine shugaban ƙungiyar malaman kwalejin fasaha ta Kano Polytechnic kenan, wanda muke taɓa ali da shi kan abin da ya shafi yadda gwamnatin jihar Kano ke rushe gine-gine da aka yi su a cikin unguwannin ta Salanta da ke daura da makarantar ta Foli. Sannan kuwa babban bakonmu na biyu shine Dr. Gaya Kuma Gaya kenan, wanda shine shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar kimiyya da fasaha ta Wudil kenan, Bashir.
Ko ka ce Aliko Dangote.
Aliko Dangote, gwarai ma kuwa yana.
Dakta, haka ne?
Tana ga lokaci.
Har yanzu sunan zan ce ko yana ƙasa yana da wani, tunda har yanzu dokar da ta canja wani suna, har yanzu gwamnati bata ce komai a kai ba.
ba kai ga tabbatar da abun
So ba mu san me gwamnati, wannan sabuwar gwamnati.
To bara mu je ga mai sauraro watakila a gurguje domin yin tambayoyi amma masu ma'ana akan layukan da aka saba kiran mu. Bara mu je ga wannan layin kai tsaye. Salamu alaikum. To wannan bai shirya ba. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, kai tsaye da muke tare, kuma ka je ga tambaya.
Alhamdulillah, kuna tare da Khalid Musa dan Hassan mai gwanjo, karamar kuma Kura idan Allah.
Na'am.
To tambaya ta ga babban bako ita ce musamman game da waɗannan abubuwa da suke faruwa na jihar Kano game da waɗannan rushe-rushe. To ni tambaya ta anan shine.
Na'am.
A ita dai gwamnatin nan da wacce ta wuce da wannan duk ɗaya ce ta talaka suka ɗora ta kuma suka zaɓi ta domin ci gaba. To tambaya na anan shine, ita kanta musamman ita wacce gwamnatin da ta wuce, kuɗaɗen talakawa musamman ta ɗiba ta wannan aiki. To ita kuma wannan ta zo musamman tana rugujewa. To idan tana rugujewa nan musamman da kaga da kuɗin talakawa ne.
Amma kana magana ne akan su gine-ginen da ake rushewa a Foli kenan?
Yawwa, misali idan ka ɗauka kamar na Foli da kuma na filin polo da kuma na nan makarantar.
To iya na Foli din muke
magana, iya na Foli muke magana.
Ok, iya na filin polo kuke magana? To musamman kamar na filin poli, kamar waɗannan musamman tunda yana maganan cewa an ba da filin ne ba bisa ka'ida ba.
Kamar yadda yake bayani kai haka ne ko?
To baka
Ni tambaya na anan shine.
Na'am.
Ita gwamnati dama musamman tana ba da abu wanda ita wanda ya saba ma tsarin kundin tsari na mulki nan kamar Najeriya.
To ai da kai tare da mu da tun wannan amsa kaji ta ko Bashir. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
To Abubakar bagan koyo gari.
Barka dai.
To kai dai kana magana da Musa da Tije dan Hassan ƙaramar hukumar.
To yan kura ne, ina jin ka.
To hakikanin gaskiya, musamman wannan fili na Poli, mun ji daɗin yadda aka ruguje shi. Tana aka yi da yawanci za ga gaskiya musamman mu talakawa za ga an hana gabar makarantar amma mai komai da komai. Da a ce ana makaranta aka buɗa aka yi ajujuwa ko aka accommodation.
Kuna goyon baya dai kenan kai dattijo?
Hakikanin gaskiya muna goyon baya domin wasu aka so masu afu da mai.
To madalla. Shi kuma wannan daga Kura ne yake cewa su suna goyon baya kan matakin da aka ɗauka na maganar rushe waɗannan gine-gine da aka yi a Foli. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan bai shirya ba. Salamu alaikum wa rahmatullah. Bashir, ba za mu je ga tambaya ta gaba, na ga lokaci ya fara hararan mu. Dokta, yanzu me mataki na gaba kan abin da ya shafi rusau ɗin nan da ake yi a Foli?
To mu fatan mu a mataki na gaba, tunda gwamnati yanzu ta fara ne ta dan sahirta, ta ba su dama, ta ba su 'yan kwanaki su kwashe kayan su. Fatan mu shine a zo a gama clearing ɗin fili, a tabbatar katanganmu da suka faffasa ta suka yi gate, a liƙe mana katangan yadda take da. Amma kuma kamar yadda muka faɗa, muna da taswira da za mu kai wa gwamnati gudunmuwar mu malamai. Muna da architect, muna da mechanical engineers, muna da electrical engineers, muna da civil engineers, muna da quantity surveyors. Quantity surveyors sun riga sun yi mana bill of quantity na ginin. Architects sun mana zanen abin da muke buƙata namu malamai. Mechanical engineers sun yi mechanical engineering drawing, electrical sun yi, civil sun yi, komai ya zama complete.
Dama akwai a makarantar.
Dama duk muna da su, mu ne kuma malamai kuma da ɗalibanmu kuma mun yi. To na maina ne muna da shi. Yanzu kawai mu ce to mu ga gudunmuwar mu gwamnati, ba sai kin kashe kuɗi a nan ba, ga abubuwan da muke buƙata. Kamata za a yi mun zana, ga abubuwan da muke buƙata na staff kuma room mun zana, misali kenan. To za mu kai wa gwamnati a matsayin gudunmawa, ko muna fatan a yanzu gwamnati za ta zo ta liƙe mana duk kewayen makarantar yadda babu wani wanda zai zo. Abu na biyu da nake so in sanar a yanzu shine, a yanzu haka mu saboda ganin irin wannan barnan da aka yi mana, muna jin tsoron kada wani ya zo mai irin wannan halin a gaba a cikin masu mulkin Kano. To muna so in dai mun samu dama, mu za mu rubuta bill, gwamnati ta kaddamar da shi, ma mu mu je majalisa mu kaddamar da shi, yadda za a tabbatar duk abin da ya shafi public properties na makaranta ne, musamman mutum da ita ce tafi damun mu. Kada a bari ba gwamna ba ko lantsandan ne mutum, kada a zuwa ce zai zo ya bare ciki.
Shirka ji wata kalma lantsandan. To dokta, bara in buga maka nan saboda Ya dawo Hausa.
Malamin kimiyya ya dawo Hausa.
Dr. Gaya, me fatan kan wannan magana ta dokar baiwa ɗalibai karatu? Me kuke so a yi ne? Ku je ku gaya da shi tuno bana.
Wato in ka kalla, kamar yadda in ce a baya, har yanzu uwar ƙungiyar mu ta ƙasa ba su samu kwafi na wannan dokar ba. Na tabbata idan aka samu kwafi na dokar nan, a ƙungiyar ASUU za ta fito da matsayarta. Amma kamar yadda na faɗa, ba tun yanzu ba ne wannan doka, tun 1972 aka kota ba ta tasiri ba. 1993 zuwa 94 aka sake bijiro ta, ba ta tasiri ba. 2004, yanzu ma bana jin za ta yi tasiri ba. Abin da yake illa ƙoƙari take wannan doka ta na ɗan talaka karatu. Mu kuma a gukence a ASUU, ASUU ba ta gwan wannan. Kullum gwagwarmayar ASUU ya za a ɗan talaka ya sami ingantaccen ilimin karatu.
Na ma dakta, ba taɓa zuwa muku da abu lokaci ɗaya kun karɓe shi ba, ka mutane suke gani.
Idan ka zo da abu na gaskiya, ita ASUU idan ka zo da gaskiya, ASUU a guji za ta karɓa, ta kowa son karɓa. Amma duk abin da ake kudundunawa abubuwa ne na kin gaskiya. Yanzu kamar manhajar da suka zo da ita ta IPPIS nan, a gidan ka ce ba zai ba. Kwanan nan yanzu an kawo wani assistant director, Tinubu da kansa ya zuba marmai. Ga tsohon accountant general, biliyan nawa aka ce sun wawure. To irin wayannan abubuwan ba abubuwa ne da ike wani a ba.
Wato dai Kuna kan gaskiya.
Ƙarya yake kullum ASUU aka take. Mun je sun ɗauke mu sun kai mu kotu, kotu ta zo ta ce wannan IPS ɗin shirme ne. To irin wayannan abubuwan in kaga ASUU ta yi tirjiya akan abu, to ba gaskiya a cikinsa.
Amma in dai ASUU ka zo mata da gaskiya, a guje take karɓa.
To saboda yana lokaci, Malam Bashir, sai mu ce ne kamata mu sallama da mai sauraro. Alabashi tara da mu wani mako mai zuwa kuma ranar Litinin insha Allah domin jin inda za mu dosa ta cikin wannan shiri na Daga Ɗakin Labarai. A madadin manyan bakin namu, Dr. Dahiru Mutaka, shugaban ƙungiyar malaman kwalejin fasaha daga nan Kano, muna godiya Dr. Sai kuma Dr. Gaya daga wanda yake shine shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke can garin Wudil, muna matuƙar godiya.
Assalamu alaikum.
Sai kuma abokin aiki.
To Bashir Dirmin ya masu sauraro.
To Bashir Sarki ne sarrafa na'ura. Jama'a, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, mu kwana lafiya.